Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci Mu a Yau. Shirin Kasuwanci Mu a Yau, kamar yadda kuka sani, shirin da ke gayyato masana da ma manyan 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda a wani lokaci shirin yakan yi duba akan harkar ta shafi tattalin arziki da ma yadda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, wani lokaci shirin yakan leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin jin irin wainar da suke toyawa. Har kullum ni ne naku Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin a koda yaushe, wanda yau ma ina tare da babban bako, wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin shirin kamar yadda muka saba. Sai dai za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma lokaci ne da zan gabatar muku da bakon nawa da ma maudu'in da za mu tattauna a kai. A dakace mu. Barkamu dawowa cikin shirin, masu kallon mu, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku kuna ganin yadda ka tattauna ta mu za ta kasance a safiyar yau, inda za mu tattauna ne musamman da Jamilu Isaac, wanda shine bakon namu na yau. Kuma kamar yadda kuka sani, a koda yaushe mukan gayyato baki da ma tattauna akan maudu'ai daban-daban domin wato waɗanda muka gayyato su faɗakar da ku masu kallo, inda shirin yakan ta'allaka kan matasa, 'yan kasuwa da ma kowane ɓangare shirin yana taɓawa, kamar yadda kuka sani a daidai wannan lokaci. Man Jamil, ina maka barka da kasancewa tare da Ya ƙoƙari, ya hanya?
Barka dai, Abdulbas. Allah, hanya lafiya lau.
Barka zuwa.
Barka dai, Abdulbas.
Daga farko dai bari in fara maka congratulation na jam'iyyar ku ta NNPP na tabbatar da gwamnan ku, wato na Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan na jihar Kano. Na san irin fafutukar da kuka yi da ma irin ƙoƙarin da kuka yi har aka samu wannan nasara. Dan nima ka san nima ina tare da ku.
Wannan gaskiya ne, muna godiya da wannan congratulation da kai mana. Muna godiya sosai, Abdulbas.
Gaskiya ne. To, kamar yadda muka saba a cikin shirin a koda yaushe, idan ya kasance mutum karan shi na farko kenan da ya zo, muna ba shi dama ya sanar da masu kallo takaitaccen tarihin shi na rayuwa, har yanda ya tsinci kanshi a lokacin da a halin da yake ciki yanzu, wanda na san masu kallo suna zaune domin su ji da wa ake tare kuma me ma takaitaccen tarihin ka.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko dai sunana Jamil Isaac. An haife ni 1995. Na yi primary school a Makauraci, Malumfashi Local Government, Katsina State. Sannan na yi secondary school a Kankiya, na Kankiya Local Government, JSS Kankiya. Sannan na tafi, ban gama secondary school ɗina ba, na tafi boarding school Anka, Zamfara State. Sannan bayan wannan na kuma na ɗora higher institution, College of Education, Sa'adatu Rimi. Bayan wannan na tafi Teachers College, na je na yi certificate teaching and demonstration a nan Kaduna. Bayan wannan na je na yi karatu na nurse. Sannan kuma muka shiga harkar kasuwanci. Wannan shine takaitaccen tarihi na, kuma bil hakika yanzu dai muna cikin harkar kasuwanci, muna tattabawa. Wannan shine kaɗan daga cikin.
Baka gaya mana magana iyali ba, ko har yanzu baka shiga daga ciki?
A iyali ai mu da ka gan mu dai ka cika kamar lallen mutum kamata. Ai ka san harka dai a ce iyali ai abun na Eh, insha Allah.
Gaskiya. Masha Allah. To, masu kallo, kun ji takaitaccen tarihin wato shi kansa Jamilu Isaac, wanda kun ji irin jihohin da ya hau saboda karatu, inda ya fara firamare daga jihar Katsina, kuma ya karasa a Zamfara, ya zo ya je Sa'adatu Rimi College, wato jihar Kano kenan. Daga baya kuma ya ƙara dawowa jihar Kaduna inda ya kammala. Gaskiya ka yi yawo akan karatu. Kasan duk mutumin da ya yawo akan karatu za ga wayewar shi ma daban ce, saboda ka ga mutane daban-daban, al'ada daban-daban na jihohi da kuma mutane daban-daban.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka.
To, a daidai wannan lokaci yanzu za mu duba wasu abubuwa da suka kai guda huɗu idan an lokaci ya ba mu dama kenan. Za mu fara duba maganar shafi muhimmancin sana'a ga matasa, sana'ar hannu ga matasa. Za kuma mu zo mu duba maganar shafi wato ɓangaren da ka ce kana yi na harkar furniture Mu ji ta ya aka yi ka tsinci kanka a wannan wajen, wani hali ma harkar take ciki, saboda harka ta furniture za ga duk wasu ma'aurata yanzu, kuma ce amare da ma al'umma dai, kowa yana so ya dan inganta gidansa. Sai kuma mu zo mu duba magana da ta shafi yanayin hawa da saukar farashi, mu ji ko a wajen kuma hakan yana faruwa. Daga ƙarshe kuma za mu zo mu duba magana ta shafi a janye, kaji shugaba Tinubu ya yi magana cewa ya janye magana da shafi harkar da shafi su N-Power da sauran wasu abubuwa wanda wasu matasa ake ganin cewa kamar suna amfana da abin da ma wasu saurayin ƙasa. A daga farko dai za mu fara duba magana da shafi mahimmancin sana'ar hannu ga matasan yanzu, kasantar cewa yanzu za ga kowane matashi ya yi karatu kawai shi ya fi hangar aikin gwamnati kawai, mutum ya fi sai ya yi white collar job, wato ya gan shi a ofis kawai yana zaune, a bashi kaza, a bashi kaza. A daga farko, me ya fara jan hankalinka har ka tsinci kanka akan sana'ar hannu? Kuma me za ka iya cewa matasa game da wannan, idan aka yi magana akan sana'ar hannu, me fa'idar da yake cikinta wanda matasa har yanzu ba su gane ba, kuma me mahimmancin sana'ar ma ga duk matashi da ya taso? A kasanto cewa wannan shiri shiri ne da yake da wajen awa 1, so zan so ka faɗaɗa zancen ka saboda kowa ya gane daga inda aka fito kuma ina aka dusa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai shi ita harkar kasuwanci, ni a ƙashin kaina na ko ana gadon harkar kasuwanci, na gada ne. Saboda babana ɗan kasuwa ne. Mahaifina wanda ya haife ni ɗan kasuwa ne. Sannan mahaifiyata ita ma 'yar kasuwa ce. To kaga in ana gadon kasuwanci, na gaje shi gaba da baya.
Ka gada.
Kakana ma haka ɗan kasuwa ne.
A gado kai.
Ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ba wani abu ba. Harkar kasuwancin nan ita suka sani. To ita harkar kasuwanci, mahimmancin harkar kasuwanci ga matashi mai shekaru Sana'ar hannu ga yaro matashi mai shekaru ƙanana tana da matuƙar mahimmanci a rayuwa.
Sana'ar hannu.
Saboda bilhaƙiƙa idan yaro ya taso bai da wata sana'a, saboda ko ɗan kaɗan ƙarami yake, yaron ka tun yana ɗan shekara 5 haka, in dai har da time, ya kamata ka ɗauke shi ka kai shi gurin koyon sana'a.
Ya taso da ita.
Ya taso da ita. Saboda in ya girma ka ɗauke shi ka ce za ka kai shi, wallahi ba zai ba. Saboda in baka sa shi ba zai ji kunya, ko abokanai lokacin da ya fara balaga zai ga ai shi yaushe zai shiga harka ko kanikanci ne ko kuma harka carpentry ko wasu abubuwa haka. Zai ga ya zai wuce yana da yan mata haka, yana da yan biyas haka, kasan a yarinta tasowa farkon balaga. To zai ga wannan abin yaushe zai iya zuwa yi. Amma in yaron ka tun yana ɗan ƙarami ka nuna mai da cewa idan ya dawo makaranta to ya tafi wannan guri, ka je ka samu wani mai sana'a nan unguwa ko ka ɗora shi, domin in ya dawo makaranta ya san inda zai, yana dawo makaranta ya san akwai wani gurin wata makarantar daban. Saboda zuwa koyan vocational training na hannu abu ne mai muhimmanci a yaro. To idan yaro ya taso da wannan zumbar wannan, to ko da ya girma ya ji ya yi karatu, ya acquiring duk knowledge ɗin da ake buƙata a zamantakewa har ya zama babban mutum, to wannan abin shi zai guiding ɗinsa ma ya karatun. Saboda idan yau za ka iya kasancewa yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Saboda yau za ka iya kasancewa da rayuwa, gobe kuma za ka iya kasancewa babu rayuwa. To amma ka nuna ma yaranka ga yanda za a yi a samu ₦10, ga yanda za a yi in aka riƙe wannan sana'a za a samu ₦5, ga yanda za a yi a samu kwandala. To idan ya tashi da wannan zumman zai tashi, zai iya ɗaukar ɗawainiyar ma ƙananan yara wanda suke ƙarƙashinsa, saboda yana zuwa ya nema. To amma in aka ce yaron ka baka nuna mai wannan hanyar ba, to kai kanka zaka zo kai regret nan gaba. Saboda yanzu society ɗinmu da muke ciki, mu especially mu society ɗin da muke ciki, ba a san muhimmancin harkar kasuwanci ba. Ba a san muhimmancin a kai yaro ya koyi sana'a, tailoring ne, keken ɗinki ne, gyaran mota ne, gyaran mashin ne, gyaran keke ne, duk waɗannan harkokin kasuwancin hannun waɗanda yaro zai kama yana ɗan ƙanƙanansa. Idan kuma ya fara tun yana ɗan ƙarami, experience ɗin da ya samu ba zai yiwu a ce yau ina da shekara 20 na je na shiga Ba zai yiwu ba ne.
ka je ka samu ba. Sosai.
Saboda tun abin ya zama a jiki.
Kwakwalwarsa a buɗe take.
Sawun in gyaran mashin yake yi, sawun ɗin mashin zai ji kaza, zai ce matsala ce kaza take damunsa. Ko keken ɗinki ne, in yana gyaran keken ɗinki, da ya ji keken an taka shi, an ji sound ɗin shi kaza, zai ce wannan akwai matsala, so wataƙila allura ciki ce ko kuma wani abu ne, noti ɗaya kwance mai namba kaza, mai suna kaza, a sa a gyara. To shi yasa albarka tana cikin harkar kasuwanci. Saboda mu a matsayin mu na musulmai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mana cewa mu je mu koyi sana'a, mu koyi kasuwanci, mu koyar, saboda yana albarka tana ciki.
Saboda haka Allah yake cewa duk wanda ya tafi da sassafe wajen harkar kasuwa, Allah ka sa albarka cikin harkar neman sa. Da sassafe ka tashi ka tai nema, abu ne mai muhimmanci.
Sosai.
Addinin Musulunci ya karantar da haka. To dole ne mu Musulmai mu dage da cewa mu kare society ɗin da muke ciki a wannan rayuwar a yanzu. Dole mu yi ƙoƙari mu koyar da 'ya'yanmu sana'a. Dole mu koyar da su yaya za a yi a samu naira 10, ya za a yi a managing, in an same ta ya za a yi kuma a faɗaɗa ta, Ya za a yi a juya ta, ya za a yi naira 10 ta kuma naira 20, ta yaya za a yi?
A juya ta.
To dole sai ka tsaya ka koyar da yaronka. Kar ka koya mai, ka koya da ka koya ma yaro cin kifi, gwara ka koya mai yadda zai koyi Kama kifin.
kama.
Saboda in ka koya mai yadda zai ci kifin, to ba zai iya zuwa ya kama shi ba. Amma ka koya mai yadda ake kamun kifin, to idan ya kawo ma zai iya kawo kasuwa ma ya saida domin ya samu wasu kuɗaɗen. To wannan shine abin da muka kasa ganewa, muka tolerating din da cewa gwamnati sai ta zo ta taimake mu ko kuma sai ta zo ta ba mu wani abu wanda muke bukata. Empowerment, za mu ka iya empowerment din kanka da kanka in ka taso da sana'arka, ba sai ka jira wani ya baka ba. Ni kashin kaina yanzu, ni a kashin kaina, ni ban jiran wai a ce wai wani sai ya zo naira 10 ya bani, saboda ina da abubuwan da nake yi, ina samu harkoki, alhamdulillah. Amma menene ya ja min haka? Saboda na samu foundation tun farko.
Tun daga farko.
Iyayena sun tsaya sun bani kulawa a harkar kasuwanci, saboda su suka shi suka koya, su suka iya, sun sa ni akan gaba, mun tafi harkar kasuwanci. Ni kasuwanci kaga ya kai ni ƙasashen Afirka da yawa, ya kai ni Kamaru, ya kai ni Chadi, ya kai ni abun nan duk da babana. Duk wa'annan harkar kasuwanci ne, duk ya kai ni wannan, har Gabon mun je harkar kasuwanci. To wa'annan abubuwan duka harkar kasuwanci ne, kuma ina da kankanan shekaru muke zuwa ɗin nan.
Lokacin kana yaro.
Ina yaro, lokacin ina SS2, SS1 a secondary school, irin an yi hutu haka muke ba mu ke ɗaukan mu da ni da wani yana haka mu tafi. Kuma ina ɗan ƙanƙanin za a turo da kaya, ɗauko trailer guda ta kaya tun daga Kamaru in zo Kano, in ɗauko Kano, in jagorancin motar ta zo Kano. To me yasa wannan? Mahaifina ya tsaya tsayin daka akan wannan. To kai kuma me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka koyar da ɗanka wannan harkar ba, ka koya mai ya zai ya je kasuwanci domin ya nema? To wannan abin shine abin da ke duk lokacin da na ga matashi ko yaro kankane ya fara kwaɗayi na san abin duniya, ko kuma ya ta'allaka a cewa wani sai mahaifinsa ya mishi abu, bai je ya nema ba, abin yana min ciwo. Ciwo abin yake mai, yana min ciwo a cikin zuciyata, saboda kana matashinka dole ka tashi ka je ka nema.
Sosai.
Saboda gobe uba za ka zama kai ma. Idan ka tsaya ka ce wai dole sai iyayenka sun maka ko kuma sai amma ka jira ko gwamnati ta yi maka ba, to za ka mutu maraya. Saboda ka duba yadda dai ƙasar take ciki.
A yanzu ma.
Za ka mutu maraya ne. Dole ka tashi, kada zuciyarka ta mutu, tashi ka nema. Idan ka tashi ka nema, Allah zai baka. Duk kuma ƙanƙantar sana'a, ka raina sana'a, duk ƙanƙantar ta, in shoemaker kake yi, nan Allah aje ka nan gaba, future naka na nan gaba. You have bright future ahead. Ba wannan sana'a ka tsaya kai ta ba, idan ka dage akan ta, wallahi sai Allah ya taimake ka. Ba abin da zaka tsaya a kansa ka dage akan shi wanda Ubangiji ba zai taimake ka kai ba. Idan ka sa da zuciya ɗaya kake yin abin, to Allah sai ya baka tsarkakakken niyya, kuma ka ga taimakon Allah inda baka tunani. To yasa ina kira ga matasanmu da iyaye domin su tsaya tsayin daka, domin su ba wai ka tura yaronka makaranta kaɗai ba, ya je course kaza, ya je karatu kaza, ya je karatun kaza, ka koya mai sana'a. Yana da muhimmanci.
Yanzu gashi aikin gwamnatin ma babu.
To ta za ka samu aikin gwamnati? Yanzu kake muke karanta labarin akan N-Power an cire, saboda wannan su ma matasa suna samu. To yanzu matashin da dishi ya dan dogara yana ganin N-Power ɗin nan shekara guda zai samu, yana samun 30,000 30,000, yanzu ya kake gani?
To.
Ya zo 30,000 a wannan rayuwar sha ta ka iya cin 30,000 a ce kaza a wata guda, ba ta yi maka ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ne ai, ba ta riƙe matashi ba. Saboda ga yanayin yanda hauhawa farashi ke da hauhawa, ba za ta iya riƙe ka ba. To amma aka ce yau kana da abin da kake yi, kana da wata 'yar sana'a da ka riƙe, idan indomi da kwai kake soyawa, idan waina kake toyawa, dan matasan mu da yawa wani ba zai iya soya sana'a kosai ba.
Wanda yake kake ɗan samu abu. Zai ce wai kar a ce mai ɗan
Dan daudu ko wani abu. A'a, halal ɗinka kake nema. Halal ɗinka. Duk manyan restaurant na duniya in ka je zaka ga maza ke girkin. Duk inda babban restaurant yake a duniya, in ka je zaka ga maza ma ke girkin abincin.
Ko hotel hotel.
Sai dai ka ga masu delivering abincin watakila mata ne ko masu kula da maintenance na gurin. Amma a girka abincin, a haɗa abincin, a haɗa kayan, za ka ga majority maza ne.
Maza ne.
Duk inda ka je manyan hotel hotel a duniya ko duk manyan restaurant da ke duniya, za ka ga maza su ke jagoranta na abu. To kai me zai sa idan ka je kana sana'a toya kosai ko kana sana'a awara ka ce wai ba kai abin nan ba? Mu kankanta sana'a, ni a rayuwa ta ban raina koya sana'a take. In dai za ta kawo maka ₦10 to survive, za ta wannan za ka samu farin ciki da wannan goman da ka samu. To ba wani abu ba ne. Kar ka kallon mai kallo. Wallahi wanda ke kallon kai ke ma dariya, kai zai zo ya nemi taimako janka.
Sosai.
Sai ya zo ya nemi taimako a gunka. To shi yasa mutane idan muka fahimci wannan da cewa ba mu ɗora mu kanmu girman kai ba, mun je mun koyi sana'a, mun kama kasuwanci ko ya yake mun riƙe, to Allah sai ya taimake mu, sai ka ga abin nan. Saboda ko rayuwa kake so kai ta flexing, rayuwa babban rayuwa kake so kai high life kaza kaza, idan baka da ko sisi, mata ma ba su gurin ka ba.
Sosai, daman dole sai da abu.
Sai da abin sai a zo gurin ka. Sai yasa Hausa suka ce in ka tara yayi ba sai ka kira bera zai zo ba.
Sosai.
Ka je ka riƙe sana'a ka riƙe, wallahi da wuri waɗanda kake so su zo gurin ka sun zo gurin ka.
Da kansu.
Su da kansu za su zo, ba sai ka ce wane ya baka kira na ba, shi da kanka zai neme ka. Saboda ya san kai ba zo, you are not a lazy, ka tashi ka nema kuma Allah yana taimakon ka.
Neman
Ba wanda zai tashi yana nema Allah bai taimake shi ba. Shi yasa muna a wannan daidai wannan gabar ina ƙara kiya ga iyaye maza da mata su tsaya su lura da 'ya'yansu, su san me 'ya'yansu suke tafiya, kuma su san menene ya kamata 'ya'yansu su yi. To wasu suna da sana'o'in, wani yaro yana kwance a ɗaki, sana'a shi kenan game a waya ko kuma chatting ko wasu abubuwa, kuma kai uba kai zaka ɗauki ₦500 ka ce gashi ya je sa data.
Da safe je ka karya. Ko kuma da safe.
Ya sa data ko ya sa wani abu ya je ya ci gaba da chatting. A'a, wannan zaman banzan da yake ya gama makaranta ne, zaman banzan da yake ya isa haka. Idan kai sana'a kake, ɗauka shi ku tafi wajen gurin sana'a ka ko shagonka. In kanikanci kake, ɗauki yaron ka kar ka tafiya da shi, ɗauki ɗanka ka tafi da shi, miƙo man sufana, kwance man guri kaza, miƙo man kaza, yi man kaza. A'a, ɗauki kaya ka kai guri kaza, kai ki tashar mota kaza, za mu deliver ɗin kaya, za mu tura kaza Sokoto, za mu tura Kaduna ne. A'a, je kai kaza. A haka ka nuna ma yaronka, ka ɗora shi to the right way, wanda zai zo ya gane cewa fa wannan abin da kake sawa kake nuna mai, idan ya riƙe shi
zai iya ciyar da
zai iya ci da shi. Kuma mu idan ƙarfi na ya ƙare, shine jagora.
Za ka riƙe gidan.
Zai dawo shine jagoran gidan, zai dawo gida ya dawo hannunsa a matsayinsa na ɗana namiji. To dole ne ya tsaya ya tsayin daka, ya duba cewa wannan abin da nake nuna mai da cewa ba wai bana son shi ba ne. Idan aikin wahala nake tura shi ya je, ba san shi ba ne bana yi, soyayya ce ta sa nake mai haka, saboda bana son zuciyar shi ta mutu gobe in ya ga kayan wani ya sha'awa. To shi yasa wannan abu yana da matuƙar muhimmanci a kan ita kasuwanci ko kuma sana'o'i na hannu, domin yaro ya tsaya da ƙafarsa, domin yaro ya tashi da kyakkyawan
Yanzu yara da yawa za ga sun ta'allaka harkar yahu yahu ɗin nan, mutum da ya ci yana zaune.
Eh, wannan haka yake. Shi yaro yanzu shi wasu kawai ba abin da suke ƙoƙarin su koya irin yanda su fasa asusun mutum na banki su zara mai kuɗi.
koyi Damfara.
Damfara. Eh, wannan ma abin ya faru da ni duka ko sati 2 ba a yi magana ba, wani yake man text message na WhatsApp yake ce min kaza ka ta wuce sai ta sa wai kamfani kaza gare su, waye CBN tana neman ta ɗauki ma'aikata, wai sunana ya fito daga cikin waɗanda ake apply kaza kaza kaza. Na ce to ai ni ban taɓa apply aiki a CBN ba. Ban taɓa apply aiki a CBN ba. Kaga wani kwaɗayi za ta saka ma. Za a samu wani shubha ne, kuma ya san namiji ne. Za su sa hoton a profile nasu, za su sa hoton mace, su samo tsalelen mace su saka a profile nasu. Amma ka bibiya ka bibiya ka dinga bin shi hankali hankali, za ka gane cewa namiji ne. Daga ƙarshe na ce to a mai video call mana.
Shikenan kawai.
Sai da ƙarshe sai a daidai lokacin da nake buƙatar mai video call ɗin, sai ya ɗauka ya miƙa mata yarinya. Sai na ce to ai ba ita bace hoton wannan ba, ka ce hoton ki ce akan wannan. Na ce to hoton da kika ɗora ai ba shi ba ne naki, wannan hoton da hoton fuskar ki yanzu ba shi ba ne. Sai take cewa a lokacin tana youngest ne, yanzu ta ɗan fara girma kaza kaza kaza. Na ce a ko da kin fara girma hoton ki ba zai zo haka ba. Wannan kamar bature ya ce ma ke kuma gashi you are black man, black man. Sai take cewa a'a. Na ce to in dai yahoo ne, mu mun iya yahoo ɗin.
A to.
Amma zuciyarmu bata mutu ba, mun tashi mun nema ne. Muna tashi mu nema. Ka je ki kama sana'a, ko ka je kai da kake ƙoƙarin ɗaure mata gindi ko ke wannan aikin ka kama hotel kaza kuna wannan abun, ya kamata ku tashi ku je ku nemi abin yi, don wannan ba abin yi ba ne. Duk wanda ka zalunta da ƙwayar zarra sai Allah ya saka mishi.
Kuma kana da masaniya cewa wannan lamarin ya fara shiga arewacin Najeriya?
Eh, ya shiga. To ai ni wanda nake magana Bahaushe ne ma.
To kaji.
Haka ina Hausa suke arewacin Najeriya, Bahaushe ne sosai muke magana shi, yana abin nan ɗin shi. Akwai yaro kankani da ake nuna ma, abokin ƙane na Alamin, wani yaro ana kiran shi, shi ma Yahoo ɗin yake. Yahoo ɗin yake, ana kiran shi Ibrahim, shi ma Yahoo ɗin yake. To kaga duka irin wa'annan abubuwan menene wa'inda zaka dora? To kaga rashin nuna ma yaro ya je koyi sana'a ne. Idan da ka nuna mai wannan abu ba mai kyau bane, ka nuna mai tarbiyyar cewa a je a koyi sana'a ɗin. Idan an koyi sana'a, ka kai shi ko wajen tela ne, ko ka wajen kafinta ne, ko wajen gyaran mota ne, ko wajen duk wata sana'a ta hannu wadda zai kake ganin wanda experience din shi. Saboda yaro ma, an ka haifi yaro, kai ka san irin, idan kana monitoring din yaron ka san wace irin sana'a zai ɗauka da wuri.
Tabbas.
A electrician ne, a injiniya ne, wanda injiniyarin din gyaran wuta ne, ko wasu abubuwa da kai da yaron ka tun yana dan ƙarami zaka ga inda ya fi kankan ba. To inda ya fi kankan ban nan, ka dora shi akan wannan tarbai. To insha Allah in ka dora shi akan wannan tarbai, wallahi ba za ka yi da na san dora shi ba, dan da kanka za ka zo ka ci gajiya abin. Wallahi akwai wani bawan Allah, PhD gare, PhD holder ne, PhD holder ne. Yana wani ke magana da shi, yake ce man shi wallahi kwata-kwata ko da an bashi aikin gwamnati ko a CBN ba zai ba. Ya ce ba zai ba. Kaga PhD gare, digir digirgir gare, amma ya ce wallahi ba zai ba. Saboda menene? Abin da yake yi ya fi mashi. Yana sana'o'i daban-daban waɗanda yake yi. Kuma me ya samu? Ya ce to tun yana ɗan ƙaramin sa, kanan babansa ya ɗauke shi akan harkar nan, ya koya masa sana'a. Yana da sana'a wadda ya iya a hannun shi. Ya ce ya iya sana'a kusan 10. Ya iya electrician, ya iya plumber, ya iya wiring, ya iya carpentry, ya iya fenti, ya iya abubuwa da dama.
Wanda in wannan bai
In bai wannan bai samu ba, wannan zai shiga. To da wahala in ya je ko ana gina gida ko ana gina wani abu haka, ma'aikata ko wani abu, ko ta kan wani kamfani ko wani abu haka, idan ya je yana neman aiki, da wahala bai samu ba. Saboda in aka ce an ba wani, to zai ce ɓangare kaza kuma fa, a'a, ina iya ɓangaren tiles, na iya ɓangaren sa kaza, na iya ɓangare kaza, na iya ɓangare kaza. To menene kawo mai wannan? Yake cewa ko yayi karatun, amma yake cewa ko an bashi aiki a CBN ko NPC ba zai aikin ba, saboda ya ga wannan abin da yake wannan yana ci da guminsa ne, yana ci, kuma ya ga hankalin shi kwanci. Idan yau ya ga dama ya je, idan gobe ya ga dama bai zai je ba. Hankalin shi kwanci, yana da yaran da ya koyi training ɗinsu, kamfanin shi suke suna an dashi.
Zai tura su.
Zai je tura su, yana kwance a ɗaki, kuɗi za su zo mai. Amma kaga aiki gwamnati dole sai ka je, sai ka je office. To mutane da yawa za a yi karatu a ce wai ana buƙatar office, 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 office. A'a dan uwa, wannan ba shi ba ne shawara. Shawara ita ce ka je ka nemi sana'a. Idan Allah ya kawo office din, riba kafa ce. Amma in kana da sana'a taka, wallahi ba za ka riƙa tolerating din ba. Shi yasa abin da haifar da mutane aka samu zaune gari banza da yawa kenan, rashin abin yi din. Ni ina ganin gwamnati da za ta ƙoƙari ta ma tsaya akan cewa ba da ayyuka ko kuma wasu abubuwa ta tsaya, amma ya za a yi a employing din matasa, a koya musu vocational training na wasu skill acquisition center a buɗe waɗanda za a yi koya matasa
Yanzu kana ga akwai irin wannan tsarin na ta wannan wajen ma ana ganin cewa kamar gwamnati ta gaza na
Eh, to akwai lapses nata. To idan tana ana samar da irin waɗannan, ana yaya matasa 20,000, dubu kaza, ɓangaren walda ne, ɓangaren carpentry ne, ɓangaren furniture ne, ɓangare kaza, different categories na ɓangaren sana'ar hannu.
Ya kai ya ana neman mutane su yi aikin gwamnatin ma a rasa.
Eh to.
Inda za a dinga koya ma matasa sana'a.
To Yanzu America ba ita shi koyi da ita ba, ta fi tolerating ɗin ma'aikatanta ba su da yawa, fiye 'yan kasuwa sun fi yawa. America ita ce muke dai kallo.
Su da suke da wadata.
Su da suke da wadatar abubuwan ake ganin komai enough. To su kansu sana'o'i sun fi mutane da yawa. Zaka ba sana'a, zaka ba su kasuwanci a aiki a America suke karɓa, saboda suna da sana'o'in yi, suna da abin yi. Wataƙila shi wani kawai abin da yake yi sai da abinci yake, yana da restaurant kala kala, yana sai da abinci.
Wani lemu yake
Wani kawai lemo yake saidawa.
Wasu ice cream.
Duka waɗannan ƙananan abubuwan da mu yanzu da yawa in mutum ya yi digiri ko ya masters, shi ya je da riƙa tura baran ice cream yana saida, ko yana shoemaker, ko yana shayi, gani yake kaskanci ne. Kai dole sai a ganka a office, Ka sha laktayin, ka ɗaura wuya, ka abin nan, kai kana ganin yes. To amma ba wannan bane, dan uwa. Ka je ka kama sana'ar, ka fi mutunci, ka fi daraja. Ita gwamnatin ta fi ga ganin ka da mutunci ma. Ita da za ta baka aikin in kana da sana'a yi, wanda ke ɗauka albashin shi zai zo yana rance wurin ka. Haka ne, so da yawa, so da yawa muna da ma'aikata, so da yawa za su zo su ce mana, da Allah ba mu rancen 40,000 ko 30,000 ko 20,000 kafin wata yi. In wata yi ba lallai iya biya ba gaba ɗaya.
Sai dai ya biya rabi.
Sai dai dan ƙara tsunkula kaɗan, kuma daga zuwa can wata yana kai rabi sai ka ji ya ce, da Allah taimaka min da 20,000. Haka ake ta jujjuyawa. Wallahi mutanen da ni suke zuwa a rancen kuɗi guri na ma'aikatan gwamnati suna da yawa. Wallahi suna da yawa. Ma'aikata ne na gwamnati. Wani ɓangaren ma illa rabanu, kaga ɓangaren da ake samun kuɗi.
FIRS.
To amma menene, kai da kake sana'a, su gani suke ai kai wai kai kana abin nan. To amma albarka ce, ba wani abun bane, amma albarka sana'a ce. Saboda Allah ya sa ma kasuwancin da kake yi da sana'o'in da kake albarka, sai ka ga waɗanda su suke aikin suna kallon ka da cewa kai baka kai ba, kai ka fi su, ai ka fi su kaza, ka fi su kaza. To kuma su ba wannan bane, kawai albarka abinci da wadatar zuciya. Gashi wanda in kai generating kuɗi, wataƙila kana samun 300,000, dubu ɗan kasuwa ne zai iya yin kashe 500,000 yanzu nan take, gobe ma ya ƙara kashe ta, saboda ya san yana sana'a ne.
Sosai.
Ma'aikacin gwamnati ba sai dai sata za ka yi.
Ina.
Ba zai yiwu ba ne ai.
Gaskiya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ma'aikacin gwamnati ba zai yiwu ya kashe 500,000 yau, gobe a ce ya ƙara.
Sai dai ɓarawo ne.
Sai dan ɓarawo ne, sai dan ka ɗan jara zero uku ka ƙara mai zero biyu. To wannan shine. Amma in dai ba haka ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba ne. Amma ɗan kasuwa shi yanzu zai yi ya kuma harkokin shi, bai ji komai a jikinsa, gobe ma ya ƙara yi, saboda ya san da cewa idan Allah ya tsare, in Allah da wannan abin cikin ƙanan lokaci zai recovery nasu.
Gaskiya. To kana ganin cewa wannan matsala ta rashin koyar sana'o'i da matasa da yawa suke ya ba da gudunmawa kan matsalar tsaron nan da muke fuskanta?
Kwarai da gaske, sosai ma kuwa.
To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Jamilu Isaac, inda muke magana akan mahimmancin sana'a ga matasa. Kuma na san ga duk wanda yake bibiya wannan shiri yana jin daɗin irin bayanin da yake yi, saboda magana ce da yake mai matuƙar mahimmanci, inda yake taɓa matasa da ita kanta gwamnati da kuma iyaye wajen ba da gudunmawa, musamman na rashin tura yara wajen koyon aiki da kuma ƙauna da suke nuna musu na ba su wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa, na rashin nuna musu cewa ku je ku nema naku, saboda in ba ma nan ku dogara da kanku. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da wato Jamilu Isaac, inda yake mana bayani dalla-dalla akan maudu'in da muke tattaunawa kai. Barkamu da cikin shirin.
Barka da Abdulbas.
To mun yi magana, na ma tambaya akan kana ganin cewa wannan lamari ya ƙara gudunmawa musamman ga matsalar tsaro da ake samu?
Kwarai da gaske. Ai duk lokacin da aka samu rashin abin yi, to dole crisis yayi yawa a ƙasa. Bilhaƙiƙa rashin abin yi yana haifar da abubuwa mabambanta da yawa. Yana haifar da rashin insecurity, yana haifar da daban ɓangarori da daban wanda ke shafa. Ka ɓangaren lafiya. Saboda rashin abin yi yana kawo causing ɗin har ɓangaren ilimi, da ɓangaren rashin tsaro, da ɓangaren lafiya, da ɓangaren ilimi. To wayannan abubuwan, rashin sana'a dole ne ya haifar da rashin insecurity. Matasan mu babu sana'a. Kuma su suna so su kuma matasa suna so su ci a banza. Kawai kana kwance kana so ka ci, ka huta, ka yi rayuwa, ka yi flexing, ka yi wasu rayuwa wadda kai wannan rayuwa ba taka ba ce tunda baka da shi. Waɗanda kaga suna da shi, wataƙila iyayensu ne suka tara musu, ko kuma su sun sata ne a gwamnati, ko kuma sun wasu abubuwa inda su baka san ta inda ma suka samu dukiyar ba. Amma kai ɗan uwa wanda kai kana ɗan talaka, kana ɗan abun nan, me yasa ba za ka je ka nemi naka ba?
To shi yasa tsaro zai karanci a cikin al'umma. Da inda ka ga insecurity, an samu zaman lafiya, to akwai abin yi. Idan babu abin yi, zaman lafiya ba zai taɓa samuwa ba. Mu da muke fama da wayannan rashin tsaro a arewacin Najeriya, ko in ce a Najeriya ma baki ɗaya, akwai rashin abin yi. Idan da matasan da muke ke tare da su suna da abin yi, to wallahi duk wayannan crisis ɗin ba zai yi ba. Ka san da cewa
Saboda da safe ka tafi wajen aikinka ko wajen sana'arka.
To yau na tafi, na tashi da sassafe, na tafi wajen sana'a. Ba na dawowa sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 6. To me ƙarfe 6 da na dawo, zan je in yi wani harkoki ne ko zan je in kwanta in huta?
Ka gaji ma, hutu kake.
In tsaya in zauna wajen iyalina ko kuma in zauna wajen yan uwa ɗan huta, ɗan yi fira, ko a je a kwanta a huta. Gobe kuma ƙarfe 7 ko 8 ka tashi ka tafi wajen sana'arka ko ka tafi wajen aikinka. To shi yasa dole insecurity ya yawa. To kuma ita gwamnati ta kasa gane wannan abin. Rashin wa'innan abubuwa matsala ce babba wadda za ta haifar da ba ɗa mai ido ba nan gaba. Yanzu wannan abin da yake faruwa highlighting ne fa ake ma gwamnati ta gane da cewa fa idan aka tafi a haka fa komai zai iya faruwa. Kada juyin juya hali ya samu. To shi yasa dole a tsaya a maganin abin domin al'umma su samu wadatar tsaro, su samu wadatar kwanciyar hankali.
Masha Allah.
To shi yasa rashin tsaro ba rashin abin yi ba ƙaramin taɓarɓarewar rayuwa ke saka ba.
Gaskiya ne. To Malam Jamilu, muna magana ne akan sana'a da kuma kasuwanci tun da muka fara. A aƙalla yanzu kana da sana'a ko kuma in ce aikin hannu kamar guda nawa kake?
Aikin hannu wanda nake da su, gaskiya ina da su kamar guda huɗu. Muna sana'ar harkar furniture wanda na gaya maka, muna da kamfanin da muke wannan harkar furniture, sannan muna trader, sannan harkar wannan POS ma muna yi.
Wow.
Eh, sannan
Gaskiya ne. Tun mu duba magana ce.
kuma ina harkar likitanci.
Ok, eh, na ji a cikin bayanan da kai ka ce Nurse ne, masha Allah.
A matsayina na nurse. Ni nurse ne. Eh. Eh.
To a mu fara duba magana da ta shafi ita kanta harkar ta furniture, harka ce wadda al'umma da dama suna amfani da su, musamman amare da kuma wayanda za su yi aure, da wasu ma suna sayan kayan naku domin ƙara inganta inda suke zama.
Na'am.
A ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wannan harkar ta furniture, kuma ya harkar take ciki a daidai wannan lokaci?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ita dai harkar furniture na tsinci kaina ne duka ba wani dogon lokaci ba ne. Duka a cikin 2023 ɗin nan da wuce na tsinci kaina a harkar sana'ar furniture. Kuma wani mai gidana ne Muhammad. Ainihin shi ɗan Niger, ai ɗan Kogi State ne. To yana da kamfani wanda yake development, Christian Development Estate, wanda yake yi da shi, wanda yake harkar gine-gine da kuma harkar furniture ɗin. To bilhaƙiƙa dai tamu ta zo ɗaya, muna mu'amala da shi a hankali a hankali har ya jawo ni a cikin harka. Har muke yi dai, yakan wata sa'in in za a sai kaya sai ya tura ni. In an sai kayan, mukan kamfanin namu yakan sai kaya. Idan kana da su na gidanka yanzu haka, Abdulbas, kana so ka canza, za mu iya zuwa mu saya.
Kana so ka canja.
Sai ka ba mu kalar irin waɗanda kake so, sai mu kawo maka. Ka gane? Sai mu kawo maka, sai kai mana cikon kuɗin mu. Ko kuma kana da kana ka gina gida ne, kana buƙatar a zo a ƙayata maka falon ka da bedroom naka da wasu abubuwa. To duka kamfaninmu yana ƙoƙarin wannan, sai ya zo ya yi maka duka da drawer da duk wasu guraren da kake buƙata a yi maka yanda tsarin, yanda design ɗin gidan kake so ya fita. Sai kai mana bayani, sai mu maka irin wa'annan furniture ɗin. Za mu iya sayo kayan ma a nan take, a nan gidan za mu iya yin su. Kuma za ka ce idan wasu da yawa ma, na kai kaya kwanaki Neja. Da na kai kayan Neja, da aka kai kayan ma mutane suna maki. Shi ya tunanin wai daga Dubai muke kawo kaya. Bai san muna so kayan plywood ɗin ba ne mu zo mu yi su ana. Mu sai kayan mu yi su duka, in kai muka yi su zaka ce daga Dubai ne ko kuma daga China ne aka kawo kaya. Za ka yi mamaki.
Saboda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Amma kayan yanzu farashin sau hawa yake yana sauka, hawa yake yana sauka, saboda yanayin tsadar rayuwa da take ciki. Komai za a ce yana tolerating, saboda wasu equipment ɗin da aka saya sun ta'allaka da dala ne.
Wasu kayayyakin
Yawwa, dala ce za ka yi amfani da su, ba naira ba. To wannan yana ɗaya daga cikin dala take abubuwa take ƙara, naira take ƙara sauka. Saboda duk in ka tashi sayayya sai ka je ka nemi naira. In za ka je waje ka sau kaya ko za ka tura kawo ma kaya, dole za ka biya da dala ne, ba da naira ba. To duk lokacin da ka shiga kasuwar canji ka je za ka sayayya kuma za ka kai za ka abin nan canza naira into dala, to za ka ga yadda naira ta yi warwas. To shi yasa kullum darajar kuɗin ƙasar mu suke lalacewa. To ita harkar kayan furniture abu ne mai muhimmanci, kuma sana'a ce wadda take da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Idan kana da ita, ita ma alhamdulillah. Kuma mu ɗan fara da muka yi a ciki, muka tsinci kanmu a ciki, mu nema ko Allah godiya, kuma mu nema al'umma godiya suka ba mu haɗin kai a cikin harkar sana'ar. To mukan yi wa'annan sana'o'in na harkar furniture domin ita shi ko rannan ma na so na je zan kai kaya Kaduna na kayan furniture. Muka saya duk kayan da kake buƙata, in dai a furniture ne, duk abin da kake buƙata insha Allahu kamfanin mu zai duk abin da kake buƙata, komai da komai.
Su gado, su cushion, su standing Mirror, su
Duk wani abu na harkar gida da wasu abubuwa, in dai na furniture ne, to insha Allahu kamfanin mu yana samar da shi.
Wow. To ya yanayin farashin kayan naku kuma?
A farashi yakan na maka bayani ai, farashi yakan hau ya sauka. Majority dai yanzu farashi bai sauka, hawa yake. Da abin da kake sayan shi, wataƙila kana son kayan gida ne ko na furniture na iya falo kaɗai, wataƙila miliyan 10 ta sai maka kayan, ko miliyan 5, ko miliyan 3 daidai misali, iya dai ƙarfin ka. To inda ka je ka taya shi yau, ka taya shi miliyan 5, bayan sati 2 ka je ka taya shi, ka sayi shi kusan shida ko shida. Saboda abubuwan jujjuya suke. Saboda duk abin da aka ci maka harkar da za ka yi ta tana da alaƙa da dala, to gaskiya dole babu standard price. To kuma masara ce ma da ake saidawa yanzu da shinkafa, ya kake gani?
Gaskiya.
Wanda su a gida muke sayan su, ba wai wani abu ne, muna saye da kuɗin mu ne muke saye. Goben ka je kasuwa za ka saya kuma ka ji ba daidai ba.
To me yasa a Najeriya in farashi ya hau yana wahala ya sauka?
To ai rashin samun nagartaccen shugabanci ne ai. Idan an samu shugabanni waɗanda ke kula da harkar kasuwanci na ƙasa, kuma an samu shugaban na ƙasar jajirtacce, to dole ɗan ƙasa zai amfana ta wannan ɓangaren. Amma babban abin da ya ƙara sa Najeriya take cikin wannan halin, babban abu guda ɗaya ne. Yau Najeriya in za a samu price control na petroleum, petroleum kaɗai, wallahi kuma zai canza.
Rashin Aka daidaita farashin mai.
Eh, price control na petroleum. A ce yau mai mun samu sassauci, ba subsidy aka cire ba, da aka cire subsidy ba abubuwa ninka suka ƙara yi ba. Idan kana sayan abin ₦10, to zaka je ka saye shi ₦30. Da Maggi Star kana sayan shi ɗaya guda ɗaya, guda ɗaya Maggi Star kana sayan shi naira nawa ne? Biyu ₦5. To amma da dai aka ce an cire subsidy, guda ɗaya ₦20 yake ko ₦10. To kaga duk wa'innan abubuwan rashin samun abin nan ba, kuma abin da ke zuwa ma talaka direct, talaka ke amfana a mulki a ƙasan nan, shine wannan subsidy na man fetur. Duk wanda ya gaya maka, wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka wai wasu tsirari ke amfana, to ai da aka cire da mu mun gani.
Shi tallafin ba.
Eh, duk wanda zai gaya maka cewa wai tsirari ne ke amfana, wallahi ƙarya yake. Saboda mu da aka cire tallafin man fetur ɗin, mun ga tsadar rayuwa ta shiga.
Sosai.
Tunda ya ta'allaka da komai, kayan masarufin, ko noma kake ko kuma sauwa kake, daga inda zaka ɗauko a kawo maka nawa ka saya, daga bakin jirgi, bakin dafar ka sau, kafin a kawo maka inda kake son kayan, nawa ka saya, nawa zaka biya?
Gaskiya.
Da transport ila daga nan zuwa Kano nawa ake biya? Daga nan Abuja zuwa Kano nawa ake biya? Eh, 3525 haka zaka je Kano. Amma yau fa 7,000.
Zuwa kawai.
Zuwa 7,500, 8,000. To kaga duka irin wayannan abubuwan dole hawa farashi a ƙasar nan farawa akai.
In dai ba a janye
In dai ba a tsaya an dawo da harkar tallafin nan ba, saboda ba abin da zai taɓa tsaya standard. Ko a ƙasan muke investing nashi, muke production nashi, muke komai, ba zai taɓa zuwa standard ba.
Saboda ai dole za a biya mai kuɗin mota a kai shi guri kaza, a yi kaza, wataƙila kayan za a sarrafa, za a amfani da fetur ne ko da gas za a sarrafa shi. Kuma in ka je kayan da aka zuba, wataƙila aka sayi leda na zubawa ko wasu abubuwa, duka su ma sun tashi. Saboda duk su ma da za a sarrafa kayan ko leda ko wasu abubuwa, dole da mai za a yi amfani.
Gaskiya.
Yasa mu muna jan hankalin shugabanninmu da kuma inda suke da ruwa da tsaki a ƙara duba harkar subsidy ɗin nan. Muna kiran da babban murya, muna kiran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda mun ga kamar gwamnatin shi tana saurara al'umma. Idan al'umma suka yi kuka suna saurara. A daidai wannan gaban ina ƙara jan shi ya tsaya ya duba halin da al'umma ke ciki. Al'umma suna cikin mawuyacin hali. Mutane, musamman mutanen da suke cikin ƙauyuka da karkara,
su sun fi
sun fi cin wahala fiye da kake tunani. Saboda in ka je kana da yan uwa, ka je ka ɗan je ziyararsa, za ka gani, za ka ga halin da al'umma ke ciki. To a daidai wannan gaɓar, mai girma shugaban ƙasa a tsaya a duba, da kuma duk wanda ke da jan hankali akan wannan harkar subsidy ɗin nan, da Allah a dawo da ita, talaka yana amfana wallahi. Mu saboda mu talakawan ne, mun ji kuma a jikinmu mun ga halin da ake ciki.
Gaskiya. Gaskiya. To mutane da dama suna ganin cewa wannan cire tallafi na man fetur da aka yi ya haifar ma da ƙasar matsalar da wasu 'yan jari hujja suke ganin cewa su ba sa ma son a janye.
Eh. Mm.
Wanda an lura da cewa duka kuɗin da ake kashewa ma yanzu a Najeriya, kamfanonin mai ne kawai su suke amfani da kuɗin saboda su suke cin riba, inda aka ga wasu 'yan jari hujja ko abu bai ƙara farashi ba za ka ga sun ƙara. Kamar yadda ka yi magana akan rashin daidaiton farashi, ba ma iya man fetur ba, a ƙasar gabaki ɗaya.
Ah. Mm.
Idan ka duba sauran ƙasashe suna da daidaiton farashi na ko me ake sayarwa. Idan gwamnati ta ce farashi kaza ne, to sai dai ka sayar ƙasa da haka, amma baka isa ka ƙara ba.
Mm. Mm. Ka ƙara ba hakan.
Kana ganin cewa Najeriya za ta iya kawo wannan dokar, ko kuma mun kai lokacin da ya kamata a ce an sa daidaiton farashi, an sa kwamitin da za su dinga lura da kaya daga boda ma aka shigo, nawa ka siya, an san nawa ka siya, gwamnati ta ƙara maka kaza, ka sayar a kaza haka.
Mm. Mm.
Kana ganin cewa idan muka bi ta wannan tsarin za a iya kai ga gaci?
Na. Ƙwarai da gaske. Ai ba wani abu da za a yi a ce wanda ba za a iya cimmawa ba. Ai in dai aka sa aka kuma tsaya aka yi sa doka akan abu. So matsalar da ake samu, wayanda suke sa doka su suke fara karya dokar. Idan yanzu za a sa price control na abubuwa da dama, ɗan ƙasa zai amfana. Kuma duk wanda yake magana wai magana man fetur ko wasu abubuwa wai wasu ƙasari suke amfana, to wallahi ƙarya ce wallahi. Duk kawai ina abubuwan mun maimaita mun faɗa. Na faɗi maganganun nan sau da yawa a gidajen TV daban-daban. Wa'innan harkar duk wanda bai san harkar ba kawai ya haƙuri. Amma wallahi tallahi ɗan Najeriya kaso 100, 99 cikin 100 suna amfana harkar subsidy. 99 cikin 100 suna amfana. 99% of the people.
Ga shi nan an gani yanda kowa ya jigata ai.
To sannan kuma in ana so a tsaida price account abin nan, to dole shugabanni sai sun tsaya tsayin daka. Sun tsaya tsayin daka da gaske suke yi. Ba wai ka faɗa ka ce za ka kawo dokar ba, ka faɗa a baki ka kasa zartar da ita.
In an faɗa a aiwatar.
A aiwatar. A riƙa bibiya idan an ba mutum abu makami ko wani abu a bibiye shi.
Kaza kaza za ka yi a ga ka yi.
Eh, ɓangare kaza me yasa aka gabatar da shi haka? Ba haka muka ce ba ai. Dokan ba haka ta ce ba. To a bibiye wannan abin sai ka ga an samu abin da ake so a cimmawa. Saboda babu wata ƙasa da za ta iya wani abu a ci Najeriya ba ta iya yin shi ba. Babu ita, ni a duniya ban ganta ba. Duk duniya ban ga ƙasar da za ta ce za ta yi price control na ababanta ba gaba ɗaya ko abubuwan da take mu'amala da su yau da kullum a ce Najeriya ta kasa, babu ita. Najeriya cakundum ce, akwai Allah ya mana arziki daban-daban. Arziki muke da shi daban-daban ko ta wani ɓangare. To amma rashin shugabanci ne muka samu. Mun samu rashin shugabanci gaskiya. Shugabannin ba ta mu suke ba. Ta in suka zo su sace mana kuɗi, su sace kuɗin al'umma su gudu da shi kawai. Daga su 'ya'yansu, 'ya'yan al'umma kuma shi kenan. Ka sani cewa idan kai ka zama shugaba kai na kowa ne.
Gaskiya.
Da ɗanka yanda ka treating ɗin ɗanka equally haka zaka treating ɗin ɗan talaka equally. Don 'ya'yanka ne duka. To yasa muke ƙara kira duka, muna kiraye kiraye sosai da gwamnatin ƙasa da Allah ta duba harkokin nan. Ta duba harkokin al'umma tunda an ce ita gwamnati ta jama'a ce.
Democracy is the system of the government by the government for the people. To ya kamata a tsaya a duba, tun in dai dan jama'a ake yi ita demokuraɗiyya, in dai dan jama'a ake yi, tunda an ce tsari ne na gwamnati kuma na al'umma, to in dai dan al'umma ake, a tsaya a duba wa'annan al'amuran.
Gaskiya.
Saboda al'umma suna cikin tsaka mai wuya na rashin yau, wataƙila yau zan sai shinkafa naira 2,500, gobe ina koma gobe zan sai ta 3,500. Ko yau in sai wake 700, gobe ina koma 1,000. To
Kullum farashi ƙaruwa yake.
Kuma kai abin da kake samu ba ƙaruwa ba, abin da kake samu ba ƙaruwa ba. To wa'annan abubuwan ke kawo crisis a ƙasa, shi ke kawo insecurity na ƙasa.
Za a ga wani yana da daɗaɗɗun kaya a shago ma, amma daga yaji wanda suka je kasuwa an ƙara kuɗi shi ma.
To Abin da yasa 'yan kasuwa suke wannan abin, muna magana da wani ɗan kasuwa, wani alhaji, na ce wai alhaji, me yasa idan kuke yau ka sai kaya naira 100,000, ka sai kaya wataƙila kai kwantena 20, amma gobe ana ƙara price,
sai kai ma ka ƙara.
Sai ka ƙara.
Kuma kai ba haka ka siyo ba.
Ya ce to ai matsala guda ɗaya ce, wa'annan kayan da ya saida, in ya saida su akan ƙasa da farashin, ba su iya maida gurbin su ba in ya je koma saye. Ya ce idan ya sayi, ya yi kwantena 20 yake da su na kaya, ko yana da tirela 20 ta shinkafa, to in ya saida ita a farashin da ya saye ta yau, kuma gobe aka ƙara, in ya je saye kuma wannan tirela 20 ɗin ba ta dawo ba.
To kai me ka fahimta da haka?
Rashin samun daidaito ne ai. Idan an samu daidaito a al'umma, to wannan abin duk ba zai yi ba ne ai. Idan yau shago kaza ka je 50,000 ake sai da buhun shinkafa, wancan shagon 45,000 ke, to wanda za ka fara zuwa?
Na 40,000.
To ka gani? To amma in ka je, wataƙila shi alhajin ya ɗan ƙara ta ɗari biyar biyar, ya ƙara wancan ɗari biyar biyar, yau an da yana sai da 45,000, to gobe aka ƙara aka ce ta kuma 50,000, sai ya ce bara ya ƙara 1,000. Dole shi zaka bi.
Sosai. ko dubu uku ya ƙara mu.
Dole shi zaka bi. Dole shi zaka bi. To amma wannan abin da muke gani, abubuwan suke ta komawa da baya. Yanzu dai, yanzu masara fa ana kwanan nan hira aka sai da masara 55,000.
Buhu.
Buhun masara.
Wanda a da in kana da 12,000 ko 7,000.
55,000. Ga sanin masu kuɗi suna ta zuwa suna bin ƙauyuka suna ta sai masara.
suna Ajiyewa.
Suna ta saye saboda suna so, saboda ƙasar ba ta da tsari, harkar ba tsari. Idan ita gwamnati ba ta iya zuba kuɗin ta ba ta saya zuwa nan gaba ta saida ma talakawa, ta hito ma talaka ta saida masa ƙasa, ko kuma ta saida masa yadda ma ta saya ɗin, ba za ta yi wannan ba. To kuma duk inda gwamnati ake so a ci, ana yi ne dan al'umma su ci gaba. To haka gwamnati take yi, za ta zuba kuɗinta ta je ta sai kaya hannun manoman ko kuma hannun waɗanda suke da shi, su zo in ta saida sai ta aje. Lokacin da ya kai rani ya fara tafiya, sai ta fito da waɗannan kayan
a sayar da sauƙi.
Sai ta sai da su a farashin ma da ta saya, ko kuma ta sayar da shi ƙasa da abin nan. Idan kuma ba ta sayar da shi a farashin ma da ta saya ba, sai ta ɗan ƙara 500 500.
At least dai an samu
To kaga ƙasa ta samu wadataccen abinci, za ta samu wadataccen kayan masarufi. To amma wannan abin muka rasa a ƙasan nan.
Wasu suna ganin cewa wannan matsalar.
To kaga yasa dole mu kasance cikin yanayi, kuma dole mu kasance rashin tsaro. Rashin tsaro dole ya addabi al'umma. Wallahi tallahi, wani far babu ce ta saki ya shiga wannan harkai, babu ce kawai, bai da ya buga yamma, gabas, kudu, arewa, babu. To ba dole ka tsinci inda zuciyar shi ba tsarkaka ba ce tsinci kanshi a cikin wannan tsarin ba. Amma ka ce yau
Wani noman ma suna so su yi, an hana.
To ai noma yanzu na masu kuɗi ne ai.
Banda ma masu kuɗi, ka je 'yan bindiga masu.
To ai haka ne mana. Yanzu ya kwanaki muke magana da wani abokin a Zamfara, ce noma suka yi, wallahi suna so su girbe abincin ya nuna, sun hana su. Wai dole sai ka ba da haraji sannan ka je ka cire noman ka. Da ila gona za ka ba wuce ka cire buhun dawa uku ba ko huɗu, to sai ka ba su buhu biyu. In ka cire buhu biyu, ka ɗauki ɗaya kai. To wannan abubuwan gaskiya, inda aka tafi a haka, in aka tafi a haka, ƙasar nan dai ba mu san makomata ba. Ba fata muke ma ƙasar mu ba. Mu ƙasar mu dai ba mu da ƙasa da ta wuce wannan. Najeriya ita ce ƙasar mu, ita ce wadda muka sani, ita ce kuma muke so mu mutu a cikin ta. Ba mu da ƙasa da tafi wannan. Muna son Najeriya.
Shi yasa kake kiran matasa da su dukufa su koyi sana'a.
To in ba mu kira 'yan ƙasanmu ba, a 'yan uwanmu wanda muke jini ɗaya, 'yan ƙasa ɗaya, ni saboda ni duk ɗan Najeriya, walau Christian walau Musulun, ina ɗaukar shi ɗan uwana ne, saboda Allah ya saɗa mu a ƙasa ɗaya, Allah kuma ya ce za mu rayu a ƙasa ɗaya. To dole mu tsaya mu ƙarfafa mu junanmu. Shi yasa dole muke kiran matasa su tsaya su samu sana'a yi, domin duk yawan wani shashanci da wani laziness ba zai kaifar da ɗa mai ido ba a nan gaba. Dole in za ka tashi ka tsaya ka nema naka, ka tashi ka nema.
Gaskiya ne.
Kuma da safe ake kama fara. Don nan gaba in ka nema, in baka tsaya ka nema ba, to kai za ka yi wa kanka da na sani, za ka yi regret lokacin da regret ɗin bai da amfani a gurinka. To yasa muke kira ga matasa, tashi a nema na kai, a tashi a kama sana'a ko mun ƙanƙantar ta, domin sana'a ita ce za ta mai da kai mutum, ka zama mutum na cikakke. Idan babu sana'a, kai ba ka kasance mutum ba, saboda in ka je cikin al'umma ma, in baka da abin yi, kyamaka za su riƙa yi. Jama'a ba su ɗauka ka da muhimmanci ba. Nan gaba kaɗan an kusa kai ga wannan tsarin. Idan ba mutum bai da sana'a, bai da wani abin yi, wallahi ba zai iya shiga cikin al'umma ba. To ta yaya za ka yi ka zama mutum? To ka tashi ka nema tun da wuri, tun da saurar time naka, ka yi amfani da wannan damar ka je ka nemi naka, domin ka nemi naka, naka naka ne. Ba wai a ce namu ba. Idan ka ji namu da me shi, idan kana ganin mahaifinka na da shi, to ba kai kaɗai wataƙila mahaifin ya haifa ba.
Sosai.
Kuma za ta iya ba lallai wannan arzikin na shi domin ba. To kai amma ka ce wannan naka ne, to naka naka ne. To wannan shine nake jan hankalin matasan mu su tsaya su tashi su nemi nasu, domin tsaya da ƙafarka ya fa ɗora ni.
Gaskiya ne. To muna matuƙar godiya da lokacin da ka ba mu, kuma da fatan mun neme ka wani lokaci za ka ƙara ba mu dama domin ci gaba da faɗakar da al'umma kamar yadda ya kamata. Muna matuƙar godiya da lokacin da ka ba mu kamar yadda na gaya ma. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuma saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. A madadin ni ne na shirya shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon nawa wato Jamilu Isaac, da kuma wanda ya sada da ku wato Idris kenan, nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ganin mu da sabon maudu'i da kuma sabon shiri a cikin kasuwancin mu a yau kamar yadda muka saba. Da ƙarshe nake cewa a huta lafiya, bi salam.